أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Mu Leƙa Mu Gani. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah Ta'ala kuma ya ba malam damar halartawa. Akram kallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, masha Allahu, masu kallon mu, da fatan za a kasance tare da mu tun farkon shiri har ƙarshen shi domin a ji ci gaban bahasin da malam ya fara mana. Daga farko muna miƙa ta'aziyyar mu ta musamman zuwa ga iyalan ɗan uwa mujahidi babba Alhaji Shehu Mai Biredi Illela, wanda Allah Ta'ala ya karɓi rayuwan shi a wannan ranan. Allah Ta'ala ya karɓi uzurin shi, Allah kuma ya girmama ladan iyalin shi. Akarmakalla, wannan shine labarin da ya same mu na rasuwan wani ɗan uwanmu, abokin tahiya a harka islamiyya, Shehu Mai Biredi Illela, wanda Allah Ta'ala ya amshi rayuwan shi. Muna fata Allah Ta'ala ya gafarta mishi.
Mishi afuwa alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ya tada shi tare da Ahlul Baiti
alaihi salam. Na'am, bismillah kuma malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Mujaddadan muna ƙara ta'aziyya tare da fatan Allah subhanahu wa ta'ala, ko roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa afuwa, ya tada shi tare da Ahlul Baiti alaihi salam. Malamin Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara a zaman da ya gabata, muna dainan muna magana akan hadisai da aka nawaita waɗanda suke nuna cewa wasa yujannabu hal ataqa ta sauka akan Abubakar, Waɗanda ya zuwa yanzu hadisai uku da muka karanta a baya, alhaqqu wal insafu, ba wani hadisi ƙwaya ɗaya raktilo da za a iya dogaro da shi a duniyar karatu a kafa hujja da shi.
Abubakar ne, na'am. Na'am.
A zaman da ya gabata mun tsaya na uku wanda aka ruwaita daga Urwa, wanda yake cewa hakika Abubakar a ataka saba'atan, ya yanta Guda bakwai waɗanda dukansu ana azabtar da su saboda Allah subhanahu wa ta'ala.
Yanta. Na'am. Na'am.
A zaman da ya gabata za mu iya cewa, Malam Mustapha, ko iya nan muka tsaya, ba wani ma'abuci ilimi mai bin ƙwaƙwafin al'amura wanda zai dogara da hadisin Urwa, musamman ma Urwa kamar yadda ya zo a littattafan tarihi an haife shi ne a ƙarshen kalifancin Umar, wanda kaga asasan shi bai ga Abubakar ba, balantana ma a fara bahasin akwai shi Makka lokacin da ayoyin suka sauka ko babu shi.
Na'am.
Wanda kaga la aƙalla Abdullah kaga a Madina aka haife shi.
Na'am.
Wanda kaga ya fi Urwa kusa da hadisa ɗin, kusa da abin da ake cewa waɗannan ayoyin sun sauka.
abin ya faru, na'am.
Wanda kaga la aƙalla mun tafi akan ra'ayin masu cewa an tafi da cikin shi a Madina, kaga la aƙalla a Makka aka ɗauki cikin shi.
Na'am.
Muka tafi masu cewa kuma an yi auren ne a Madina, kaga zai zama a Madina a sasan mahaifiyar shi bata ma yi aure ba, balantana a ɗauki cikin Abdullah, wanda sai da aka zo Madina aka yi auren aka samu cikin shi.
Na'am.
So shi Urwa mas'alar shi lala asasan shi ko Abubakar bai taba gani ba.
Sosan gaske. Na'am.
Wannan kuma mutumin da bai taba ganin wanda ake maganar aya ta sauka a kan shi.
Ta sauka a kan shi.
Wai shine yake ba da labarin aya ta sauka a kan shi.
Kuma bai faɗi wa ya ina ya naƙalto ba.
Wanda lazimi yana nuna cewa yana da buƙatar ya faɗi wa ya ba shi labari.
Sosan gaske.
Saboda shi baya nan lokacin da waɗannan ayoyin suka sauka.
Na'am.
Wannan yake nuna wannan hadisin mursali ne.
Na'am.
Akwai buƙatar Urwa ya ba mu labarin wa ya ba shi labari. A nan Malam Mustapha, a bisa al'ada duk lokacin da aka motsa aka yunkura, sukan ce 'yan Shi'a sun fi kowa tawili.
Na'am.
Wanda alhaku wal insafu, da za su tsaya su yi ma kansa adalci, da za su fahimci cewa da gaske 'yan Shi'a ne masu tawili ko kuma su ne.
To maganin tawilin fa, ko kuma su ne Sosan gaske.
Saboda da yawa abubuwan da suke ta ishkali mashi'anci, da za su dawo su yi ma kansu ishkali, da matsaloli masu yawa da suka ɗauru a kansu, suke ta rigima a kansu, suka fitar da mutane a addinin Musulunci, da sun canza ra'ayi a kai.
Na'am.
Duk lokacin da muka motsa, ko a nan ba ɗaya ba ba biyu ba, an sha kiran mu a ce ina Imam Ali alaihi salam ya kafa hujja da hadisin Gadir.
Salam ya kafa hujja, na'am.
Duk falalolin Khalifa Abubakar da suke faɗi, ba ƙwaya ɗaya raktilo da Khalifa Abubakar ya kafa hujja da shi.
Wanda shi ya taɓa kafa hujja Sosai.
Babu. Wanda ya kamata su dawo makansu waɗannan matsalolin, su yi makansu adalci bainahum wa bain Allah, yanda suke cewa yan Shi'a su kawo musu ina Imam Ali ya kafa hujja.
Na'am, su ma su ma kafa
Da gaske waɗannan hadisan da falalolin Abubakar kakab min alifiha ila ya'iha, akwai wani guri da Khalifa Abubakar ya taɓa kafa hujja da shi na nuna fifikon shi ko zaman shi khalifa?
Babu.
Wannan duka muna kaddarawa falalolin da suka faɗa in sun inganta.
Na'am.
Malam Mustapha, daga nan wasu za su iya cewa la, Urwa malami ne, ba zai naƙalto wani abu ba sai daga sahabi. Saboda haka ko bai faɗi sahabin da ya ruwaita ba, daga sahabi ya ruwaita, sahabi kuma kowa ne yana nuna cewa adali ne.
Na'am, daga sahabin ya ruwaita.
Wanda in ka zo ka kalli zantukan malamai, za ka tarar da cewa la, shi kanshi Urwa ya faɗi yana naƙaltowa ba daga sahabi ba.
Na'am. Na'am.
Ko haska mana wannan ibar.
Sosai.
Ya ce wa qala Zuhuri ba'da al-irsal haddathani bihi rajulun ala babi Abdul Malik.
Na'am.
Wa qala Urwatu ibn Zubair fi ma arsalahu an Busra haddathani bihi ba'd al-harasi.
Na'am.
Wannan kaga Urwa da kanshi ya ruwaici, ya ba da labari, babu wasiɗa, ba waɗanda suka ba shi labari, wanda a ƙarshe yake cewa suwa suka ba shi labari, wani ba'alin masu gadi.
Yana ba da labari, na'am. Mhm. Mhm. Na'am. Masu gadin. Na'am, masu gadi kuma na wani lokaci bayan wucewan.
Wannan kaga wannan akwai buƙatar a tabbatar. Kaga in masu gadin gidan Banu Umayya ne, kaga wannan a bisa ɗabi'a ba a tsammanin su zo su ba da labari.
Na'am. Mhm.
Wanda kaga la aƙalla masu gadin nan mafi ƙaranci ba sahabbai ba ne.
Sosai.
Wa illa da sahabbai ne da ya ce sahabbai suka ba shi labari.
Sosan gaske.
Wannan ya zo a cikin Al-Mustasfa, marubucin littafin Abu Hamid Muhammad Al-Ghazali ne, wafatinsa shekara ta 500, ta hakikin Muhammad Abdulsalam ne Abdulshafi, bugun Darul Kutub Al-Ilmiya, bugu na farko shekara ta 1413, wanda ya daidai da 1993 miladiya kenan.
Mhm.
Littafi yana da juzu'i 1, shafi na 135.
Na'am.
Wani a dunkule, Malam Mustapha, za mu iya cewa hadisi na uku shi ma mursali ne. Wannan mun kau da kai daga bahasin isnadi, cewa duk mazajen da al'imamu Suyuɗi ya ambata muna dukkan su siƙoƙi ne ko ba siƙa ba ne.
Na'am. Na'am. Ko ba sika ba ne, na'am.
Yanzu muka hutar da kanmu muka tsaya iya nan gurin, wannan yana nuna cewa wannan hadisin ba a dogaro da shi a duniyar karatu, saboda Urwa ba wai kawai baya lokacin da yake ba da labarin ayoyin sun sauka ba, la, mutumin da yake cewa ayoyin sun sauka akan shi bai taɓa ganin shi ba.
Mhm. Na'am. Na'am. Sosai.
Malam Mustapha, yanzu zan aje wata haƙiƙa ko kuma wani bahasi da zan ajiye ma malamai, cewa da gaske Urwa Yanda ake ta faɗa siƙa baya da matsala, wa wa wa, da gaske ne baya da matsala, Malam Mustapha?
Akramakallah. Na'am. Haka ne ko kuma dai shaci faɗi ne?
Wannan tambaya, da gaske baya da matsala ko kuma halin shi halin Abdullahi ibn Zubair ne? Yanda Abdullahi ibn Zubair yake gaba da ƙiyayya da Ahlul Baita alaihi salam, Urwa shi ma haka.
Da Ahlul Bait alaihimus salam. Na'am.
Wannan kuma masu kallon mu, musamman ma abuta bincike, sai zai su yi bahasi akan Alu Zubair, su ga cewa da gaske akwai wani mutum ɗaya raktilo wanda yake soyayya da Ahlul Baita alaihi salam ko babu.
Na'am. Na'am.
Wannan saboda buɗa musu muhallin bahasi. Wannan malamin yake cewa wa zakara, a haska muna, shaikhuna Abu Ja'far al-Iskafi rahimahullahu ta'ala anna Muawiyata wada'a qauman min as-sahabati wa qauman min at-tabi'ina ala riwayati akhbar qabihatin fi Ali alayhi salam
Na'am. Na'am. Na'am.
تقتضي الطعن فيه والبراءة منه، وجعل لهم على ذلك جعلا يرغب في مثله، فاختلقوا ما أرضاه، منهم أبو هريرة وعمرو بن العاص والمغيرة بن شعبة ومن التابعين عروة بن زبير.
Na'am. Ja'alan. Tofa.
Yake cewa Abu Ja'far malamin mu Iskafi Ibn Abil Hadidi yake cewa ya ba mu labarin cewa Muawiya ya tara mutane, wani ba'ali na sahabbai da wani ba'ali daga cikin tabi'ai, ya ba su aikin su ƙirƙirar waya mummuna akan Ali alaihi salam.
Na'am. Alaihi salam. Na'am.
Sun bincika, sun lalaba, sun yi sama, sun yi hagu, sun yi dama, sun kasa samu aibin Ali alaihi salam. Wannan akwai buƙatar mu ƙirƙira mu Ali aibi
Na'am.
wanda ƙarshe zai hukunta suka ga Ali alaihi salam, wanda zai sa mutane su rinka gaba da Ali alaihi salam.
Na'am. Alaihi salam.
Wannan yasa ya ware musu dukiya wacce dukiya ce da in aka ɗora ma mutumin da bai san Allahu ba so zai karɓa.
Na'am.
Ya ce wannan yasa suka ƙirƙira hadisan da sai da Mu'awiya ya ce ya yarda. Wato ya ƙirƙira hadisan, suka ƙirƙira hadisan da suka yarda da Mu'awiya.
Sai da suka gamsar da shi. Na'am.
Ya ce minhum Abu Huraira, daga ciki akwai Abu Huraira, wannan malamin sunnan yake faɗa.
Na'am.
Wa Amr ibn al-As, da Amr ibn As, da Mugira ibn Shu'ba. Yace wa min at-tabi'ina Urwa ibn Zubair. A tabi'ai wa ya ɗauka? Wannan Urwan da muke magana akai. Wanda kuma mutum ya koma ma asalin littafin da muke karantawa, ba zan karanta wani ba'alin hadisan ba, amma dai za su ga alamar waɗannan hadisan da aka kirkira kan Imam Ali alaihi salam.
Na'am. Alaihi salam. Na'am.
Ku haska mana wannan ibara. Ya ce warawa Abdulrazak an Ma'amar qala kana indi Zuhuri, kana inda Zuhuri hadithan an Urwa an Aisha fi Ali alaihi salam.
Na'am. Na'am. Na'am.
فسألته عنهما يوما فقال ما تصنع بهما وبحديثهما؟
Yawman. Na'am.
الله أعلم بهما، إني لأتهمهما في بني هاشم.
Na'am.
Ya ce Abdulrazak daga Ma'amar ya ce Zuhuri yana da hadisai guda biyu da ya ruwaita daga Urwa. Shi kuma Urwa ya ce Aisha ta ba shi labari.
Na'am. Na'am.
Waɗannan suna da alaƙa da sauke muƙami da sukar Imam Ali alaihi salam.
Alaihi salam. Na'am.
Wata rana sai na tambaye shi waɗannan hadisan. Shi yanzu Ibn Abil Hadidi yana so ya kawo mana misalsalan hadisan da aka biya Urwa ya kirkira, waɗanda ya kawo hadisai guda biyu.
Ya ƙirƙira. Na'am.
Yake cewa Abdulrazak shi kuma daga Ma'amar ya tambayi Zuhuri akan waɗannan hadisai ɗin. Yake cewa me za ka yi da ina, me alaƙar ka da Aisha, me alaƙar ka da Urwa, kuma me alaƙar ka da hadisansu?
Na'am. Na'am.
Sai shi Zuhuri yake cewa Allahu a'lamu bihima, Allah shi ya san halin su.
Na'am.
Wannan yana nuna Zuhuri yana da shakka akan Urwa da Aisha.
Na'am.
Inni yake cewa hakika ne ina zargin su akan Bani Hashim.
Na'am.
Duk wani abu da ya shafi Bani Hashim, idan Urwa ya ba da labari ko na Aisha, Zuhuri kana kimanta shi tashin farko yana da menene?
Yana da alaman tambaya sosai.
Wala Allah wani ya ce, "Ah, me suka faɗa ne?" Ko haska muna wannan hadisin na farko da na tsallake, da na ce ba zan karanta ba. Ya ce rawar Zuhuri anna Urwata ibn Zubair haddathahu qala haddathatni Aisha qalat كنت عند رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ أقبل العباس وعلي فقال يا عائشة إن هذين يموتان على غير ملتي أو قال ديني.
Na'am.
Zuhuri ya ce Urwa ya bashi labari, shi kuma ya ce Aisha ta bashi labari, ta ce ta kasance manzan Allah, ta kasance a gurin manzan Allah, sai ga Abbas da Imam Ali alaihi salam.
Na'am.
Lokacin da Abbas da Imam Ali alaihi salam suka kusanto, suka doso su, sai manzan Allah yake ce mata, Aisha, idan kina so ki ga ya hakika waɗannan mutanen guda biyu za su mutu ba sa addinin musulunci.
To fa.
Wayar waita Urwa. Duk rigimar da ake yi satukan da suka wuce, karantawa ne Bukhari ya ce wasu sahabbai
Na'am.
sun yi ridda, sun bar addini.
Amma kuma
Amma wa aka turo mu da saƙon tsinuwa? Judi da ya karanta.
Da shi kuma ga Urwan ma ya hidda Ali.
Shi kuma ga Urwa kuna ta ihu da kuwa cewa ayoyin nan sun sauka, mai ba da labari Wannan Urwan ne wanda ake cewa ya ce manzan Allah ya ce Ali da Abbas za su mutu ba su addinin musulunci.
Na'am. Wannan Urwan ne. To fa.
Shi siƙa ne, malami ne, mai gaskiya ne, muttafaqun alaihi ne, amma yan Shi'a kafirai ne. Lokacin da aka zo aka yi magana su rinka rantsuwa, wallahi tallahi ba sa bambantawa tsakanin sahabbai. Ya aka yi masu zagin kalifofi da ba Ali alaihi salam ba suka fita addinin musulunci? Amma mai zagin Ali da fitar da Ali addinin musulunci sunan shi menene? Mumini suka.
Na'am.
Sunan shi mumini.
Kuma sai ka ne, na'am.
Wannan ɗaya daga cikin abubuwan da suka faɗa akan Urwa. Ku haska mana sunan littafin Sharhu Nahjul Balaga, marubucin littafi Abdulhamid ibn Abil Hadid ne, wafatinsa shekara ta 656, ta hakikin Muhammad Abul Fadl Ibrahim ne, bugun Daru Ihya'il Kutub Arabiyya ne. Littafi yana da jizi'i 20, jizi'i na 4, shafi na 63.
Na'am.
Malam Mustapha, ni wannan kawai na ajiye ma malamai da gaske su je su yi bincike akan Urwa, da gaske abin da ake faɗa akan Urwa ɗin da gaske gaskiya ne ko akwai alamar tambaya. Yake cewa wa qad tazaharatir riwaya an Urwa ibn Zubair annahu kana ya'khudhuhu az-zama'u inda dhikri Ali alayhi salam fayasubbuhu ويضرب بإحدى يديه على الأخرى ويقول وقد أراق من دماء المسلمين ما أراق. Yake cewa ruwaya ta bayyana daga Urwa cewa idan an kira Ali alaihi salam kamar tasga yake yi, Malam Mustapha. Ana faɗin Ali zai zabura, fa ya subbuhu, ya zagi Ali, ya ɗora hannun shi a ɗaya ya ce Imam Ali alaihi salam haƙiƙa ya zubar da jinin al'umman musulmi zubarwa.
To fa.
Wannan shi ma ba zagi ba ne, wannan imani ne, wannan siƙa ne. Me yasa? Amma yanzu da ka ƙaddara ko da da isnadi da ifi ne aka ruwaita ya faɗi irin wannan maganar kar Abubakar da Umar da Usmanu, tallahi a duniyar sunna sai an ba wai kawai a fitar da shi addinin musulunci ba, sai an tsine mishi, an kawo mishi laƙubba sun kai 313, Malam Mustapha.
Na'am. Wallahi za a hudda shi daga musulunci. Za a hudda shi.
Amma Ali ne, la la la, Siƙa ne.
Shikenan, magana ta ƙare.
Ali ne siƙa ne. Wannan ina yazo? Sharhu Nahjul Balaga, marubucin littafin da shine littafin da muka haska, juz'i na 4, shafi na 669. Malam Mustapha, wannan kaga yana ishara la aƙalla da cewa malamai akwai buƙatar fa masu naƙalto musu addini, musamman masu ihu da kuwa ana zagin sahabi, wanda ya zagi sahabi kafiri ne.
Su yi bincike a kai.
Ya kamata wannan ka'idar ta hau kan kowa.
Na'am.
Ba a zo a samu wasu miskinai ba waɗanda suna ta faɗa wallahi ba ma zagi, a ce ƙarya kuke yi kuna zagi. Amma masu zagin na gaske an kau da kai daga gare su.
Na'am. Kuma su a ƙyale su.
Suƙa ne, su suke faɗin tarihi, su suke tafsirin Alƙur'ani mai girma. Yake cewa warawa Jarir ibn Abdul Hamid an Muhammad ibn Shayba qala shahidtu masjid al-Madina فإذا الزهري وعروة بن زبير جالسان يذكران عليا فنالا منه.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yake cewa Jarir dan Abdulhamid daga Muhammad yake cewa na je masallacin Madina.
Na'am.
Wannan kaga ganau ne.
Na'am.
Na tarar da Zuhuri da Urwatu ibn Zubair suna zaune, suka ambaci Ali, suka zagi Ali alaihi salam.
Na'am.
Wannan shine mai ba mu hali.
Shi zai ba da labarin aya ta sauka akan kaza.
Labarin aya ta sauka. Wannan muƙaddara ma yana gurin.
Na'am. Amma dai ga halayen shi.
Ga halayen shi kuma ya tabbata a duniyar karatu. Malamai tun daga farkon zamani har ya zuwa tashin kiyama su ce siƙa ne. Muminin da ya yarda cewa manzan Allah ya ce ba mai san Ali sai mumini, ba mai ƙin Ali sai munafiki.
Sai mu'mini.
Wanda ya zage Ali ya zage ni, ko da malamai kakab na duniya sun ce siƙa ne, shi a gurin shi yana da suka da wannan mutumin daga bakin ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Sun ce siƙa ne. Hawa. Na'am.
Lokacin da za mu kaddara kakab malamai ga baki ɗaya su ce Urwa suka ne, ya tabbata ya zage Ali, baya san Ali daga manzan Allah, shi munafiki ne kuma shi mai zagin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Wannan manzan Allah ya yi jarhin shi, manzan Allah ya tabbatar da cewa menene ya tashi akan turba.
Na'am. Shi wannan yana da sosai sosai.
Sun ma maza dan malamai sun zo sun ce mana mutumin kirki ne.
Na'am.
Sun ma maza. Sai me? Allah ya ce mu bi malamai ne?
La.
Amfanin zantukan malamai su dora mu akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai wani mumini mai shakkar manzon Allah ya ce ba mai son Ali sai mumini, ba mai kin shi sai munafiki.
Na'am.
Wanda ya zage Ali alaihi salam ya zage ni.
Na'am.
Amma tare da haka Urwa mutumin kirki ne, balma har ya kawo hadisi, akwai buƙatar Imamu Suyuti ya tada jijiyoyin wuya akan ingancin wannan hadisi. Amma da me yasa a muƙaddimar littafin shi Alhablul Wathiq fi Nusrati Siddiq, me yasa ya dira ya rubuta littafin?
Na'am.
Saboda wani malamin sunna ya ce mu yi makan mu adalci.
Na'am.
Wannan suratul Laili sifofi suke faɗa ne.
Na'am.
Allah yana magana ne da duk wanda ya cika waɗannan sifofin. Imamu Suyuti ya hau kan shi ya ce ko da wannan ra'ayin na cewa ta sauka akan Abubakar ba shi ne rajihu ba, marjuhi ne, ya ce dole ne mu kare shi.
Na'am.
Me yasa? Saboda in ba mu kare shi ba yanzu za mu taimaka ma
'Yan shi'a. Na'am.
Wannan laifin wannan malamin fa ya dira akan shi, ya faɗi zantukan da sai mai mutum ya koma ya ga me ya faɗa akan shi.
Na'am.
Shi ba zagin Khalifa Abubakar ya ba fa.
Kawai cewa yi wannan abun da aka ce ba a kan shi suka sauka ba.
Cewa kawai wannan ayoyin ba akan shi sun sauka ba, babu wani dalili. Wannan ya zama ya yi laifi.
Na'am.
Daga cikin waɗanda za a kafa hujja ya yi laifi shine wannan mutumin da halin shi yake haka.
Na'am.
Wannan ka kaddara da akan Abubakar ya wannan. Wallahi maulana iya wannan shi ba zagi yayi ba, ce ayoyin nan ba fa kan Abubakar suka sauka ba.
Shi ne zunubin shi.
Shine zunubin shi, akwai buƙatar a rubuta mishi littafi ƙwaya ɗaya, Hablul Wathiqu fi Nusrati Siddiq.
Na'am.
Yanzu zai taimaka ma Siddiqu. Wannan Urwan da yake kafa hujja da shi da zantukan shi, wa yake zagi? Ali alaihi salam.
Na'am.
Malam Mustapha, wannan tsakanin baka guda biyu.
Baka biyu. Na'am.
Wannan na ajiye shi ne malamai su yi bahasi. Malam Mustapha, bari mu je hadisi na huɗu.
Ya zuwa yanzu dai ba wani dalili ingantacce mai nuna cewa waɗannan ayoyin sun sauka akan Abubakar.
Abubakar.
Hadisi na gaba ko haska muna, ya ce haddathana Ibn Abdul A'la qala haddathana Thawrin an haddathana Ibn Thawrin an Ma'amar qala akhbarani Sa'id an Qatada في قوله وما لأحد عنده من نعمة تجزى قال نزلت في أبي بكر أعتق ناسا لم يلتمس منهم جزاء ولا شكورا ستة أو سبعة منهم بلال وعامر بن فهيرة. حديث نقول ya ce haddathana Ibn Abdul A'la. Ibn Abdul A'la ya ba mu labari. Ibn Thaurin shi kuma ya ba shi labari, shi kuma daga Ma'amar. Ma'amar yake cewa Sa'idu ya ba shi labari. Masu kallon mu in sun lura, Sa'idu na yi mishi bula. Wannan yake nuna muna da magana akai. An Qatada, shi kuma daga Qatada. Qatada yake cewa wa ma la ahadin indahu min ni'matin tujza, ta sauka akan Abubakar. Me faru ta sauka akan Abubakar? Ya ce a ataka nasan, ya yanta mutane ne wanda da ya yanta su bai buƙaci komai ba, bai buƙaci jaza'an a gurinsu ba, bai buƙaci shukuran a gurinsu ba. Wala kana kallon wannan hadisin, Malam Mustapha?
Na'am.
Ana so a ɗauko wata falalar Ali alaihi salam ce. Alhaku wal insafu ai makalifa Abubakar isbatinta. Ta Ali ba zai yi a ruguza ta ba.
Tun wancan dai Ba ta ruguzuwa.
Saboda aya Alkur'ani ce.
Eh. Inna ma nut'imukum liwajhi Allah.
La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Akwai buƙatar a tabbatar Khalifa Abubakar yana da irinta. Gurin tabbatarwa, Malam Mustapha, sai aka rasa samun suwa za su tabbatar.
Wallah.
Maulana, daga da'ifi sai wanda bai taba ganin Khalifa Abubakar ba, wallahi Maulana, sai wanda la akalla nisan shi da Khalifa Abubakar shekara 60 da wani abu, malam, ko kuma mu ce tsakanin hadisar da Khalifa Abubakar la akalla ka ce shekara 50 da wani abu, Malam Mustapha.
Shi kuma gashi ɗan gatan Allah a Ƙur'ani ya zo ya tabbatar.
La nuridu minkum jaza'an wala Wannan aya Alqur'ani ce.
Wala shukura.
Innama nut'imukum Wannan akwai buƙatar a zo a ce Khalifa Abubakar shi ma ya yanta.
Liwajhi Allah.
La yuridu minhum jaza'an
wala shukura. Na'am.
Ce minhu Bilal, kace daga ciki akwai Bilal. Wala Maulana, musiba kubra, da gaske Khalifa Abubakar ya yanta Bilal din?
Ai nan ne ba su yake.
Ko kuma
Sannan sanda Bilal ya musulunta lokacin ina?
Kaga ana ciwo, kaga yanzu ko a littattafan suna din.
Sosai.
Da gaske Abubakar din ya yanta Bilal? Khalifa Abubakar shi ya yanta Bilal, ko kuma shi wasiɗa ne?
Na'am.
Shi kawai ya je gurin mai kuɗi ne ya karɓi kuɗi ya sai Bilal, ko kuma da kuɗin shi ya sai Bilal ɗin, Malam Mustapha?
Sosai.
Wannan bahasi Allah karin wannan, wala Allah ne ya ce judi da awa yake yi. A bisa ɗabi'ar wannan bahasin, galiban in aka ji ina faɗin wannan, an san ba da awa nake ba, alhaqqu wal insafu.
Sosai Gaske.
Sai dai sabon kallon mu. An san ba da'awa ba ce, kuma zan tabbatar nan gaba. Inna Allaha
ma'a sabirin.
Yake cewa wannan aya din ta sauka akai ya yanta mutane shidda ne ko bakwai, kaga yana taraddudi tsakanin shidda da bakwai. Minhum, aka ce daga ciki akwai Bilalu, akwai Amir. Wannan kaga yana ishara da nuni da cewa wannan hadisin, wannan ayoyin sun sauka akan Khalifa Abubakar. Ban san ko malam mun dawo insha Allah.
To ban san za mu je hutu ba, muka dawo sai mu kammala insha Allah. To masha Allahu, masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasin ya kayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai kammala insha Allah. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, kuna magana akan Qatada kuma sai zamto lokaci ya yi mana, mun je hutu. Bismillah ku.
To Malam Mustapha, kafin ya zama na ci gaba, zan yi kira ga munsafai, musamman waɗanda bainahum wa bainallah, tsakaninsu da Allah suna neman gaskiya ne, cewa ya kamata duk wani abu da suka yi imani da shi kar da su wadatu da cewa wai an ce.
Saboda Saluth sun yi aiki, Malam Mustapha, a cikin addinin Musulunci.
Sosan gaske.
Mulki ya taka rawa, kuɗi sun taka rawa, kafafen yada labarai sun taka rawa.
kuɗi haka. Na'am. Na'am.
Kamar yadda yake a wannan zamanin, abin da yake sunan shi ƙarya bai da aukuwa ko kuma ya auku, za a yi amfani da kafafen yada labarai da kuɗi a canza mishi hakala.
Sosai.
Yan uwa masu kallon mu, abin da ya auku a cikin wannan tarihin na addinin mu, duk mutumin da ya bibiya tarihin addinin Musulunci ya san waɗannan thaluth ɗin sun taka rawa. Abinda ba shahararre ba za a mai da shi shahararre. Dan Allah dan Annabi, da waɗannan hadisan ne fa malamai suka zo suka rubuta mana tafsiri, wai aksarul mufassiri ne sun tafi. La mushkila, sun tafi, me dalilin su?
Na'am. Ba tahiyansu ba, dalili.
Ba tafiyan su ba, dalilin su.
Na'am, sosai.
Ta yadda lokacin da ka fara magana za a fara ganin ka wani kafiri, ka ce ba akan khalifa Abubakar ya sauka ba.
Na'am, saboda aka maka mutum ya kawo abu da yake sabo ne wanda ba shi aka saba ji ba.
Wanda ya kamata musamman malamai masu tafsirin Alkur'ani ya kamata su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala kafin su fassara aya Alkur'ani.
Na'am.
Suna da buƙatar su tabbatar fassarar su daidai suke yi ko ba daidai ba.
Na'am.
Wannan ya zuwa nan, dan Allah dan Annabi, waɗannan hadisan suna da kima da daraja a duniyar mai hankali. Ka daina magana malami daga ilimi ga hankali, iya mutumin da kawai hankali kawai ya mallaka, akwai wani mai hankali da zai kafa hujja da irin wannan?
Na'am.
Duk cikar masu ba da labarin ba wanda yake gurin al'amarin ya uku.
Na'am.
Malam Mustapha, ina hadisin ya zo? Tafsirar Tabari, Jami'ul Bayan an Ta'awila Ayal Qur'an, marubucin littafin Muhammad Ibn Jarir at-Tabari ne, wafatinsa shekara ta 310, ta hakikin Dr. Abdullah Ibn Abdul Muhsin at-Turki ne, bugun Daro Hijir da Taba'a wa Nashar wa Tawzi'i wal I'lan ne, bugu na farko shekara ta 1422, wanda ya daidai da shekara 2001. Littafi yana da juzi 26, a juzi'i na 24, shafi na 480 da 80.
Na'am.
Malam Mustapha, wannan kaga yanzu mun je hadisi na huɗu wanda Alhablul Wathiq din da yake hannuna, in ka je ka kalli ya Imamu Suyuti ya ruwaito wannan hadisin, zaka ga Alhaq wal Insafu da kai ya ruwaici hadisi ɗin, Malam Mustapha.
Na'am. Bai ma dace da matsayin shi ba a matsayin shi na Sayyidi.
Alhaq wal Insafu daga da kai ya ruwaice shi tare da dukan girman baba.
Na'am. Na'am.
Mun yi ishara daga cikin waɗanda muka yi ishara da cewa akwai bahasi a kansu, akwai Sa'id ibn Bashir
Na'am. Na'am.
wanda ya ruwaita daga shi Qatada din.
Na'am.
Wannan za mu zo mu tambayi malaman rijalu waɗanda suke bayyana mana wanne ne siƙa, wanne ne ba siƙa ba, mu ga me suka faɗa a kan shi.
Na'am. Wane ne ba sika ba? Na'am. Mhm. Mhm.
Allah kawai Allah, duk mutumin da ya zama cewa ya yi jarhin shi, ya ce yana da matsala, masu kallon mu su nemi biro da takarda su rubuta namba wanda ya ce saƙa ne wannan mutumin, su sa number one,
Mhm. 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 Mhm.
kuma su yi la'akari da mai magana ɗin wane ne shi a duniyar rijal ɗin wane ne, sannan su zo su yi la'akari da waɗanda suka ce yana da matsala, sai su sa namba, sai mu gani cewa a duniyar malaman sunna wannan mutumin za a iya kafa hujja da shi ko ba za a iya ba.
Na'am, shi a duniyar tausiƙi shi wane ne? Na'am. Mhm. Ko ba za a iya ba sosai.
Ku haska mana, ya ce wa qala Baqiya an Shu'ba saduqul lisan wa fi riwayatin saduqul lisan fil hadisi. Wannan kaga masu kallon mu su ce mutum na farko ya ce wannan Sa'id ibn Bashir din saduqul lisani yana da gaskiya a halshi.
Na'am. Na'am.
A wani ƙauli aka ce ya ce yana da gaskiya a gurin naƙalto hadisi.
Hadisi. Na'am.
Wannan kaga a tashin farko mun fara cin karo da mai cewa siƙa ne ko kuma mai gaskiya ne.
Na'am. Mhm.
وقال يعقوب بن سفيان سألت أبا مسهر عنه فقال لم يكن في جندنا أحفظ منه وهو ضعيف منكر الحديث.
Na'am. Na'am. Mhm. Na'am.
Yaqubi dan Sufyan yake cewa na tambayi Aba Mushirin akan Sa'id ibn Bashir, yake cewa a rundunar mu da muke tafiya ba wanda ya kai shi harda.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wa huwa da'ifun, amma fa da'ifi ne. Alhali shi menene? Da'ifi ne.
Na'am.
Munkarul hadis, hadishin shi abin ƙi ne.
To fa.
Wannan kaga malami na ɗaya da ya fara magana a kai.
Mhm. Mhm.
Wa qala Uthman ad-Darimi sami'tu Duhayman yuwathiquhu.
Na'am.
Usman ad-Darimi ya ce na ji Duhayman yana wathaƙantar da Sa'id, cewa thiqa ne.
Shi Sa'id. Na'am.
Yanzu kaga mun samu malami na biyu.
Na'am.
Amma sai raunatawa mun samu malami ɗaya.
Na'am.
Wa qala Sa'id ibn Abdul Aziz kana hatiba laylin.
Na'am.
Wannan malami na biyu ya ce shi wannan Sa'idu din, wannan Sa'id ibn Abdul Aziz yake cewa hatiba laylin ne.
Mhm. Mhm.
Hatiba laylin shine mutumin da a duhun dare ya ɗauka itace, a cikin itacen ana tsammanin akwai macijin da zai sare shi.
Na'am. Mhm. Sosai. Kuma har abin da ba ita ba ma zai iya ɗauka.
Ko yaya yaya ne kawai kwamacala ce da har gido ya kwaso.
Ko me zai yi. Mhm.
Wannan koso a gurin bayanin wannan istilahin suna cewa shine wanda duk abin da ya je yake kwasowa ya kawo ma al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Yawwa. Sosai na'am. Mhm.
Daidai ne ba daidai ba ne, yana tunani baya tunani baya yi, duk abin da ya ji shi sai ya rubuta kuma sai ya gaya ma al'umma manzon Allah.
Kawai dai ɗaukowa zai yi.
Wannan malamin yake cewa wannan Sa'idu din hatiba lailin ne, har gido yake ɗauke da shi, kwashe-kwashe ne kawai malam, wallahi malam jiji ne.
Mhm.
Ka san wani lokaci a jiji za a iya samu abin kirki malam Mustapha, to wallahi jiji ne malam.
Sosai. Mhm.
Wannan malami na biyu dai jarhin shi. Wa qala Amr ibn Ali wa Muhammad ibn Muthanna haddatha anhu Ibn Mahdi thumma tarakahu.
Mhm. Mhm. Na'am.
Yanzu malami na uku da ya jarhin shi, Amru dan Ali da Muhammad, yake cewa Ibn Mahdi ya ba su labari ya karɓi hadisai a gurin Sa'idu sun matarakahu, sannan ya ajiye mishi hadisan shi, saboda ya fahimci wani mutum ne da ba a la'akari da hadisan shi.
Mhm. Na'am. Na'am. Khadija. Mhm.
Hatibu lailin ne, har gido ne.
Lailin. Na'am. Mhm.
Wa kaza qala Abu Dawud an Ahmad. Abu Dawud ya ce Ahmad ma haka, shi ma ya ruwaice hadisan shi sannan ya aje mishi kayan shi, saboda ya yi la'akari, ya fahimci cewa ba a dogaro da hadisan shi.
Mhm. Ya aje mai kayan shi. Mhm.
Wannan kaga mun samu yanzu mai jarhin shi a lissafi wala Allah kusan mutum huɗu Malam Mustapha zuwa biyar.
Sosai, sosai malam.
Wa qala al-Maimuni ra'aitu Aba Abdullah yudha'ifu amrahu.
Mhm. Na'am.
Maimuni yake cewa na ga Aba Abdullah yana raunata al'amarin Sa'id.
Na'am.
Wannan kaga shidda. Wa qala Duri wa ghayruhu an Ibn Mu'in laysa bi shay'in.
Na'am.
Duri yake da wani Duri daga Ibn Mu'in ya ce Ibn Mu'in ya ce laysa bi shay'in, wannan Sa'idun ba kowa ba ne.
Mhm. Na'am.
Wa qala Uthman ad-Darimi wa ghayruhu an Ibn Mu'in da'ifun.
Mhm.
Uthman ad-Darimi da wani shi daga Ibn Mu'in, Ibn Mu'in ya ce da'ifun, da'ifi ne.
Na'am.
Wannan kaga yanzu masu jarhin shi sun fi yawa, kuma masu jarhin sun fi zama manyan malamai a ilimin jarhi.
Sun fi yawa. Sai sun fi zama sanannu a ɓangaren. Na'am.
Wa qala Ali ibn Madini kana da'ifan. Aliyu dan Madini yake cewa Sa'idu ya kasance da'ifi. Wa qala Muhammad ibn Abdullah ibn Numair munkarul hadisi laysa bi shay'in laysa bi qawiyyil hadith yarwi an Qatada al munkarat.
Na'am. Na'am. Mhm.
Muhammad dan Abdullah ibn Numair yake cewa Sa'idu munkarul hadisi ne, hadisin shi munkari ne, laisa bi shay'in, ba kowa ba ne, hadisin shi baya da ƙarfi, yana ruwaitowa daga Qatada munkara da abubuwan da suke munana.
Mhm. Na'am. Na'am.
Kuma a bisa kaddara wannan hadisin a gurin wayar ruwaita?
Shi ma a wajen Qatada ne.
A gurin Qatada ya ruwaita.
Na'am. Mhm.
Wa qala al-Bukhari, Bukhari ya ce yatakallamuna fi habzihi wa huwa muhtamalun.
Ana magana cewa fa baya riƙe al'amura yanda ya kyauta da dacewa. Kaga shi bahasi ba wai kawai ma wai maganar gaskiya ba ne. Na farko, daga cikin masu jarhin shi sun ce akwai kwashe-kwashe.
Akwai magana Sosai.
Bukhari ya ce ana magana akan har da shi cewa baya iya hardata abubuwa fa kamar yadda suke. Ya ce wa huwa muhtamal. Wannan a tsammanin fa abin dubawa ne.
Saboda wala Allah shi Buhari ma akwai abin da ya kai gare shi. Na'am.
Wa qala ibn Abi Hatim: sami'tu abi wa Aba Zur'a yaqulan muhallahu as-sidq indana. Abi Hatim, Ibn Abi Hatim yake cewa ya ji baban shi da Abu Zur'a suna cewa mu a gurin mu yana da gaskiya wannan. Yana da gaskiya, amma yana nuna cewa baya yin yaye-yaye. Kaga gaskiyar shi ba ta warwarewa.
Yana da gaskiya, ba shi ba ne Bahasin kawai.
Kwakwalwar shi tana da matsala, yana cakuɗa daidai da ba daidai ba.
Tana riƙewa.
Wannan shi ma baya korewa. Wa qala Nisa'i, al-Imam Nisa'i yake cewa da'ifun, da'ifi ne. Wa qala al-Hakim Abu Ahmad: laysa bil qawiyyi indahum. A gurin malamai, Hakimu Abu Ahmad yake cewa Sa'idu laysa bil qawiyyi, ba qawiyyi ba ne. Wannan ga wani malami nan, ni ban sani ba wallahi, Malam Mustapha, yaban shi yake yi Ƙarshe yake ni wallahi ban sani ba, Malam Mustapha.
ko kuma sukan shege.
Wa qala Ibn Adi: lahu inda ahli Dimashq tasanif. Wala ara bima yarwihi ba'san. ولعله يهم في الشيء بعد الشيء ويغلط، والغالب على حديثه الاستقامة والغالب عليه الصدق. Wannan yabo ne, zagi ne?
Watan wannan shi suke ce ma murawaga. Kawai murawaga, ya shiga nan, ya shiga nan.
Ya fita. Ya ce Ibnu Adi ya ce, ƙala Ibnu Adi, Ibnu Adi ya ce wannan Sa'idu din a gurin mutanen Dimash yana da tasanif, rubuce-rubuce. Ya ce kuma ni ba na ganin hadisin shi yana da mushkila. Ba mushkila, ba ka gani. Wala allahu, sai ya zo ya ce kuma fa zai iya yiwuwa zai iya so ya yi wani abu amma ya cakuɗa menene?
Daidai da ba
daidai da ba daidai ba. Dan Allah dan Annabi, kana malami na addinin Musulunci wanda za ka karɓi maganar da wani ya nakalto ma daga manzon Allah.
Sosai.
Za ka ce Alƙur'ani ya sauka akan wani, ka yi tafsirin Alƙur'ani, amma mutumin da wani lokaci yana cakuɗa daidai da ba daidai ba, amma ka ce wai kai ba ka ganin abin da yake nakaltowa yana da matsala.
Na'am. Yanda kuma aka san malumar rijali da taka tsantsan.
Wal ghalibu ala hadisi, ya ce al istiqama, mafi yawan hadisan shi akwai daidaito a ciki, amma wasu su ya tashi akan hanya.
To kuma ba a san waɗanne ne ma.
Muƙaddara kashi 70 cikin 100 daidai yake, kashi 30 cikin 100 ba daidai ba ne. Duk wani hadisi yanzu da ya ruwaita, a ƙa'ida ta karatu akwai buƙatar a yi shakka a kan shi, a ce wannan zai iya yiwa na cikin wanda ba daidai ba, sai in an samu dalilin da yake tabbatar da cewa wannan daidai ne.
A aza mishi a kan shi. ya tabbatar da
Wal ghalibu alaihi as-sidq, ko yaushe yake gaskiya, ce lala wallahi.
Wani lokaci
yana taɓa ƙarya, Malam Mustafa.
Yana ɗan shiga cikin aikin ga.
Allah, wannan wallahi dan Allah dan Annabi, wannan tausiki ne.
Shi yasa ya karo kawai wasa da ƙwaƙwalwa.
Wallahi wasa da kwakwalwar al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suke sun cika duniya da kuwa yan Shi'a kafirai, jahilai, addinin su rudani ne, ba sa karatu, wa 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 ila akhiril qa'ima.
wasa da kwakwalwar mutane.
Mu aka sani da karatu, Shi'a da kila wa qala ne. Maulana, zo ka bincike naka.
Sosai.
Abinda kake da shi duk cikar shi sunan shi daidai ko ba daidai ba?
Ko kuma ma wai ilimi ne dukan shi ma.
Da kan shi ilimi ne.
Wani abu kawai me ake cewa khirfatul ajiz ne, wasa kawai aka yi.
Qultu, Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya ce wa qala Saji haddatha an Qatada bi manakir. Yace Saji ya ce Sa'idu ya nakalto da Qatada manakiru.
Abubuwan da suke abubuwan menene?
Kyama ne.
Kyama ne. Wa qala al-Ajurri an Abi Dawud da'ifun.
Na'am.
Ajuri ya ce daga Abu Dawuda wannan Sa'idu din da'ifun ne. Wa qala Ibn Hibban kana radi al-hibz fahish al-khata'i yarwi an Qatada ma la yutabi'u alayhi.
Na'am.
Ibn Hibban ya ce wannan Sa'idun radi al-hibz ne, baya iya har da kyau, har da shi bata da kyau, Malam Mustapha.
Na'am.
Fahishal khata'i, ya wuce gona ta iri gurin kuskure.
Na'am.
Yarwi an Qatada, yana ruwaita abubuwa daga Qatada waɗanda hakikanin gaskiya ya tabbatar Qatadan ya faɗa. Wa qala Abubakar al-Bazzar wa huwa indana salihun laysa bihi ba'sun.
Na'am.
Abubakar al-Bazzar ya ce a gurinmu salihi ne, ba laysa bihi ba'sun.
Na'am.
Ba matsala akan shi. Wannan su ne malamai da suka yi magana akan Sa'idu wanda ya ruwaice hadisi daga Qatada.
Na'am.
Ya ce waɗannan ayoyin sun sauka akan Abubakar.
Na'am.
In ka lissafa malaman nan, malami ne ɗaya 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 har guda 12, Malam Mustapha. Dukansu sun ce wannan mutumin da ifi ne. Mutum nawa ne suka ce
Ingantacce ne?
Ingantacce ne? Ba su kai hannun yatsa dina ba, Malam Mustapha. Ƙara su ma ka ce sun kai hannun yatsa.
To wanda ma mujarradin samun irin wannan saɓani ga malumar rijal yana nuna mutum a aje
Akwai wani mai hankali da zai yi tafsirin Alƙur'ani akan wannan?
akan maganar shi wannan mutumin? Na'am.
Musamman in muka yi la'akari da tarakumul ihtimalat.
Na'am.
Lokacin da yanzu na zo na ce misali, Imamu Suwidi ya tattara hadisai saboda ya tabbatar da
Na'am.
ayoyin huɗu na ƙarshe na Suratul Laili sun sauka akan Khalifa Abubakar, amma duk cikar hadisan nan ba wani hadisi ingantacce.
To.
Wannan kaga za a fara tunanin, eh, wannan labarin da na bayar zai iya yiwa gaskiya ne.
Na'am.
Zai iya yiwa kuma
ba gaskiya ba ne. Na'am.
Sai aka samu wani malamin ɗariƙa ya ce wallahi muka kalle su, wallahi ba wani isnadi ingantacce.
To.
Wannan kaga maganar za ta ƙara ƙarfi.
Ya ƙarfafa.
Haka haka aka samu mutane har guda 12 da ba su da alaƙa da juna suna faɗin wannan maganar.
Na'am.
Ko da an samu mutum huɗu sun zo sun ce eh, yana da isnadi ingantacce, ko da mutum bai je ya duba ba, ya ɗora su a bahasi ba, zai ce wallahi za a ce duk waɗannan 12 ɗin.
To hankali yana wajabtar
Alhali ma abuta bincike ne, su suke gaya mana me za mu dogara da shi.
Sosan gaskiya.
Ni wannan kawai na buga misali ne.
Na'am.
Balantana kaga akwai bambanci tsakanin wannan muhallin da wannan fa.
Sosai.
Saboda bambanci, shi wannan zaka iya ɗauko hadisan nan ka ɗora su a teburi. Shi kuma wannan Sa'idun ƙarshe dole zantukan malaman nan zaka yarda da su tunda baka yi zamani da shi ba.
Sosai. Sosai. Su ne suka san shi, su suke na'am.
Ne suka san shi ko sun yi zamani da shi ko kuma sun gada daga iyaye da kakanni cewa ga halin shi.
Na'am. Sosai.
Mutum ɗaya ɗaya har guda 12, Malam Mustapha.
Su faɗi wata magana akan wani shaidu akan wani mutum.
Dukansu sun yi ijima'i waɗannan 12 ɗin akan cewa mai rauni ne.
Na'am.
Tare da in muka yi la'akari da masu cewa mai gaskiya ne, za mu iya haɗa mu ce su ma waɗannan ai ba su ce maƙaryaci ba ne. Daga cikin ma masu yabon shi ne suka ya ce galibi gaskiya ne al'amarin shi.
Na'am.
Wani lokaci yana taɓa menene ƙarya, ko hadisan shi gaskiya ne, wani lokaci akwai hadisan ƙarya.
Na'am. Yana ɗan sakin layi,
Wannan hadisi ɗin yana daga cikin na gaskiya ko yana daga cikin na ƙarya, Malam Mustapha?
To a shi ne tun da yanzu ba mu sani ba. Kuma shi yanzu wannan ba a sa shi cikin jerin waɗanda suka yi tausiƙ ɗin shi.
La wallahi, sukar shi yayi.
Shi suka yi.
Saboda ya tabbata wani lokaci mafi yawa gaskiya yake faɗi, wani lokaci ƙarya.
Yana nuna cewa akwai ƙarya yake.
Yana maƙaryaci ne, la aƙalla yana taɓa ƙarya.
Na'am.
Allah maulana.
Sharral bariya.
Mu ne muka gina aƙidan mu dan Allah akan hadisan ƙarya.
Kun ga hankali bai ma karɓan wannan.
Allah ka Wannan ina ya zo? Tahdhibut Tahdhib.
Marubucin littafin Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani al-Shafi'i, Darul Fikir, bugun Beirut ne, bugu na farko shekara ta 1404, wanda daidai na 1984. Littafin yana da juzu'i 14, juzu'i na 4, shafi na 67 zuwa shafi na 68. Malam Mustapha,
Akramakallah.
Muƙaddara wannan Sa'idu din siƙa ne. Mu kau da kai da akwai ƙila wa ƙala akan shi kan shi Qatada din.
Duk abin da. Na'am, haƙƙata dan.
Mun muƙaddara cewa Qatada din bawan Allah ne, ba wani mushkila akan Qatada. Malam Mustapha, yaushe aka haifi Qatada?
Kafin.
Kaga sai mu tabbatar cewa Qatada yana lokaci da aka saukar da ayan nan ko baya. In ka bi halin, sai ka ce halin Ibn Zubair ya fi nashi.
Urwa.
Halin, mu fara da Ibn Zubair.
Na'am, Abdullahi, na'am.
Ibn Zubair ya fi nashi saboda shi la aƙalla akwai ƙanshin haihuwar shi.
Na'am, sanda hadis, sanda abun ya faru.
Sanda abin ya auku, la aƙalla babu cikin shi.
Na'am. Na'am.
Amma
Amma dai ai yana kusa.
dai yana ana tsammanin kusan shi.
Na'am.
Babu cikin shi, bal ba a yi aure tsakanin mahaifin shi da mahaifiyar shi ba, Malam Mustapha.
Da mahaifiyar shi ba, na'am. Na'am.
Wannan kaga tare da haka hadisin shi yana da kima? La, bai da kima.
Na'am.
Malam, muƙaddara halin shi tare da haka wallahi ya fi halin Qatada. Mu zo Urwa.
Tufa.
Urwa, yaushe aka haifi Urwa ibn Zubair?
Can ƙarshen khilafa Umar.
Can ƙarshen khilafa Umar. Ya ga Abubakar?
Na'am.
Lala, wanda yake ba da labarin ayat ta sauka akan shi bai taba ganin shi ba, Malam Mustapha.
Na'am.
Balantana ma mu ce yana gurin. Qatada fa, Qatada ba wai Abubakar ba, wala la Abubakar wala Umar wala Usman wala Ali, ba wanda ya taba gani a cikin su, Malam Ali.
Na'am. Wala Umar.
Malam Mustapha bai taba ganin waɗannan kalifofin ba, la Abubakar wala Umar wala Usman wala Ali. Yaushe aka haife shi? Shekara ta 60 bayan hijira, wasu suka ce 61.
Kenan ya kai abin da yake ba da labari kusan shekara kafin a aihe shi da shekara.
La la la, Maulana, mahaifiyar shi ma ba haife ta ba. Na aka bi diddigin al'amari, Malam Mustapha.
Gaskiya.
Mahaifiyar shi ma ba haife ta ba. Allahumma illa sai za a zo a ce muna ta haife shi tana shekara 70, Maulana, ko shekara 60. Wannan sharrul baliyati ma yudhaku.
Mayu da haka, mayu da haka insafan.
Duk masu ba da labarin nan akwai wanda yana nan ayoyin suka sauka? Ba ko ɗaya. Me yasa sahabbai waɗanda suna nan ayoyin suka sauka su ba za su ba mu labari ba, sai wanda ba a yi auren mahaifiyar shi ba, ba cikin shi, ƙarshen kolin ba cikin shi, ba auren mahaifiyar shi, Malam Mustapha, babu mawala balaga.
Su ba su naƙalto ba. Na'am. Shi kuma wani
Sai wanda shi kuma la ba wai kawai ba cikin shi ba, ba auren mahaifiyar shi ba, la me ma wanda yake cewa ayar ta sauka bai taba ganin shi ba, Malam Mustapha.
Tofa.
Sai zuwa na uku, Qatada. La Abubakar wala Umar wala Usman wala Ali, bai taba ganin kowa daga cikin su ba. Kuma shine ya zo ya ba mu labari wa ta saka kan khalifa Abubakar. Ina ba mu labarin abin da ya auku mafi karanci kace shekara da
Shekara 60.
60 da wani abu, Malam Mustapha.
Wannan kuma hankali bai ɗoka.
Wai kuma malaman tafsirin nan suka rufe ido, wai aksarul mufassiri na sun tafi dan Allah dan Annabi lokacin da ya zama dalilansu shine wannan. Ba wani hadisi, bal ma masu ba da labarin ba sa nan abin ya auku. Suka zo suka yi ittifaki, aksara ɗinsu suka tafi. Wannan yana nuna ma wallahi duk tafsirin da suka rubuta suka ce ma sababin nuzul ɗin shi kaza ne, wallahi na da alamar tambaya.
Sosan gaske. Saboda ya kamata sababin nuzul ɗin shi ya zamanto daga wani sahabi ne da abin ya faru gaban shi.
Ya auku gaban shi.
Na'am.
Kuma wannan ƙadiyya ɗin tana ɗaya daga cikin tubalin babban asasin alfaharinsu, kalifancin Abubakar.
Sosan gaske, wanda ya kamata ku
Wanda ya kamata a ce yadda suke ta magana a kan shi suna da wani dalili muhkam ingantacce mai ƙarfin da ba wai a sunna ba, a kowace makaranta in ka tafi ba zai taɓa ba.
dalilai ne, na'am. Bai taɓuwa. Hadda akalla sabiquna lawwaluna min al-muhajirin wal ansar, A ce su suka zo, za a jero su, a ce su suka nakalto magana.
Yawwa, in ana rubuta ana baka, sai a ce bari mu baka sunan mutum 100 ka ci da haƙuri, Malam Mustapha.
A tunda ai sahabban yawa gare su, Maulana.
Waɗanda suna nan ya auku. Mu baka sunan mutum 100 ka ci da haƙuri, amma su wane ne suke ba da labari? Daga wanda ba a yi aure da mahaifiyar shi ba, balantana a ɗauki cikin shi.
To.
Sai wanda la ba wai magana aure da mahaifiyar shi ba.
Na'am.
Lala, ƙarshen kalifancin Umar ya zo, wanda ma yake ba da labarin ayoyin sun sauka a kan shi bai taɓa ganin shi ba. Fasilar da take tsakanin shi da haihuwar shi fasila ɗan kalifancin Umar ne. Wannan balantana lokacin haihuwar shi fa, ba wai lokacin da har ya girma ya yi wayo da zai san shi ba, zai fahimci labari ba.
Sanda zai iya fahimtar labari.
Sai magana Katada, wanda tsakanin shi da wannan hadisa shekara nawa, Malam Mustapha? 60 da wani abu, Malam Mustapha.
Kuma wanda aka makalla an sa a wannan zamani, abin nan fataran da ya faru tsakanin khalifancin daga Abubakar, Umar har zuwa Muawiya, an sa abubuwa da dama sun faru na haƙa'iƙo tarih wanda waɗansu abubuwa sun faɗi, an shigo da waɗansu abubuwa.
Malam, ƙirƙira ai ba wanda yake inkari an ƙirƙira hadisai.
Na'am.
Babu, babu.
Na'am.
Wannan sha'ani hadisi yanzu in ka tattara, bari in ma yan uwa masu kallon mu, kada in yi mubalaga in dunkule bahasin nan.
Mhm. Mhm.
Wallahi kaka ba fa wani hadisi ingantacce mai nuna waɗannan ayoyin sun sauka. Wallahi duk akan wannan minwalin suke.
Na'am.
Illa kawai saboda Allama Alusi ya ce na Ibn Abbas da Abdullahi ibn Mas'ud ya inganta, wannan yasa kawai sati mai zuwa zan ɗora su a bahasi.
Mhm.
Wa illa, Malam Mustapha, wallahi ba wani hadisi ingantacce.
Na'am. Na'am.
Faɗi da ihu da kuwa babu.
Na'am.
Masu cewa ya sauka su zo su ce abin da ka faɗa Judi ba haka ba ne.
Mhm.
Akwai hadisi ingantacce, ce la mushkila, hatu burhanakum in kuntum sadiqina.
Da dalili kaza da kaza, burhanakum. Na'am.
Kakab je ka duba littafan sunna nan, ka yi dama ka yi hagu, daga lawalina har zuwa akhirina ɗinsu kakab ba wani isnadi, ba wani hadisi ingantacce mai isnadi ingantacce da mutumin da ya auku yana gurin matsalar ta auku wanda yake ba da labarin aukuwar shi.
Mhm.
Babu, Malam Mustapha.
Mhm.
Duk wannan aksarul mufassiri ne da suka faɗi kuwa ce a saman iska, zance ne a saman iska da kai suka faɗa ga baki ɗayansu, ba wanda ya dogara da dalili.
Bai da tabbaci. Mhm.
Dukansu sun aje ƙwalƙwalwarsu, soyayyarsu da Khalifa Abubakar ta rufe musu ido. Dole akwai buƙatar akwai dalili ko babu dalili su tabbatar da cewa shi ne atqa.
Na'am.
Wannan a dunkule a taƙaice, Malam Mustapha, ba wani hadisi ingantacce ka faɗa da ihu ka haɗa da kuwa babu a duniyar sunna, balantana ka zo duniyar makaranta Ahlul Baita alaihi wassalam.
Ingantacce. Na'am. Na'am.
Su kansu masu ihu da kuwar ta sauka a kansu ba su da wani dalili ƙwaya ɗan rattilo ingantacce wanda isnadin shi baya da iskali mai tabbatar da cewa waɗannan ayoyin sun sauka akan Khalifa Abubakar.
Mhm.
Babu, Malam Mustapha.
Na'am.
Akwai shi mutum in ya samo ko bayan Judi ya bar duniya ne, in ya samo insha Allah subhanahu wata'ala, ‘ya'yana da jikokina ya ce kakanku ya ce babu, yau gashi na samu.
Ne zai gashi mun tabbatar na.
Ina ba shi tabbaci Judi na raye ba zai taɓa samo shi ba, Malam Mustapha.
To. Na.
Bayan tafiya ta ma ba zai taɓa samo shi ba. In ma ya samo, insha Allah ya samu, ‘ya'yana da jikokina za su ba shi amsa, Malam.
Can za su yi bahasi da su. To aka wakala da yake ana ce mana lokaci yayi, za mu je hutu insha Allah.
Wallahi. Insha Allah.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasin ya kayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi ku ba da taku gudunmuwa kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma insha Allah lokaci ne da za ku ba da gudunmuwa. Akar makalla, yanzu muna cikin lokacin masu kallo insha Allah.
To Malam Mustapha, masu kallo sun je na yi zafi, su yi haƙuri su je su bincika abin da na faɗa da gaske akwai ko babu.
Na'am. To insha Allah, malam, muna da saƙo daga wannan namba ba suna 7418, ya ce salamu alaikum don Allah. To muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amu alaikum salam. Hello?
To malama, a rage sautin TV sai a ji mu ta waya.
Wala Allah kila ba ta jin mu ko ta yanke.
Alo? Eh to Insha Allah. Insha Allah da fatan za a sake kira kenan. To akar makalla shi sai saƙonmu. Muna da saƙo. To insha Allah muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya tabbata.
Wa alaikum.
Allah ya karɓa. Mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya karɓa.
Ilahi bijahi Zahara salamullahi alaiha. To muna godiya mala, Allah ya ba da lada. To malam, muna da saƙo daga wannan namba 2784, ya ce salamu alaikum, muna jin daɗin wannan. To insha Allah muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malam, barka da warhaka.
Kuna tare da Amir Usman.
To masha Allah malam. Bismillah, muna jin ka.
Hello?
Ah, muna jin ka malam.
Wa alaikum salam, ina gaida Malam Judi.
To malam yana ansa sosai.
Na amsa malam, na godiya, Allah saka da alkhairi.
Hello?
Muna ji malam.
Muna ji malam, ka ji mu ta waya, ka abin nan, ka hudda sautin TV.
A miƙa mun saƙon gaisuwa da godiya ga Sheikh Yusuf Umar Juji, muna godiya sosai.
Na godiya ƙwarai malam.
Allah ya saka da alheri.
To
Na gode ƙwarai
Allah ya
malam yana
malam.
saka da alheri.
ansa sosai. Muna
Gaskiya muna karuwa sosai.
To Allah ya amfanar da Na'am.
Karatu yana daɗi. Allah ya ƙara fasaha da ilimi.
To Allah.
Allah ya ƙara basira.
Ilahi bi jahi Zahra. Ilahi amin, ilahi amin.
Gode.
To malam, muna godiya sosai, Allah ya bada lada.
Mun gode ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi. Mun gode.
To mai wannan saƙo yake cewa muna jin daɗin wannan shirye-shirye, Allah ya saka muku da alkhairi. To muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To malam, a rage sautin TV a ji mu ta waya. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Wayan shi ya katse insha Allah. To insha Allah muna da sako daga Ibrahim Salihu kenan, yake cewa assalamu alaikum, ina gaishe da Malam Yusuf Judi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kwato mana jagoran mu sai da Ibrahim Zakzaki hafizahullah. To Malam Ibrahim, muna godiya sosai. To muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya sunan malamin?
Kana tare da Baba Sabo ne daga Fuski.
Baban Baba Sabo, to bismillah, muna ji malam.
Baba Sabo.
Na Malam Mustapha, mun lafiya.
Alhamdulillah.
Allah abu a san wanda gaisuwa ga Malam Yusuf.
Malam yana ansa sosai.
Na godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi. Na gode.
Insha Allah. Malam, muna jin daɗin wannan shiri, Allah ya saka da alkhairi.
Ilahi bijahi Zahra.
Na da kuma
To muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada. Insha Allah inda aka kira sai ya zamanto an hudda sautin TV domin ya zamanto maganan mun je ku kuma kun je mu sosai. Sai saƙonmu daga Muhtar Fatas kuma yake cewa assalamu alaikum, Mustapha, a gaishe min da Sheikh Yusuf Umar Judi, Allah ya saka mu shi da alkhairi. To Malam Muhtar Fatas kuma malam ya ji saƙon gaisuwanka, Allah ya saka da alkhairi. Sai saƙonmu daga wannan numban ba suna 66 80 99. To da yake da yi shi malamin ya yi rubutu mai yawa, ya ce daga Muhammad Muhammad Bakori kenan, ina gaishe da mai gabatarwa Mustapha, kuma a miƙa min saƙon gaisuwa ta zuwa ga Sheikh Yusuf Judi, Allah ya saka da alkhairi. Ina muku ce ina miƙa saƙon ta'aziyya ta zuwa ga iyalan kenan shi wannan ɗan uwan namu Shehu Mai Biredi da ya wafati. To insha Allah muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To malam, barka da warhaka.
Afwan malam, sautin yayi ƙasa sosai.
Ya yi ƙasa haka, ba ma ji sosai.
Sautin yayi ƙasa sosai, ba ma ji. Assalamu alaikum malam.
Bismillah malam, sai dai sautin ya yi ƙasa, ba ma ji sosai.
To insha Allah malam, kenan ta yiwu matsalan sabis ne, sai a sake kira. Allah ya saka da alkhairi. Sai sako daga namba 7069. To muna da wani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hello?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa ya gajiya?
To alhamdulillah.
Ba gajiya, ya ƙoƙari?
Alwilaya ne?
Alwilaya TV Hausa kenan.
Eh malam, kana tare da Alwilaya, bismillah.
Ina wuni?
Alhamdulillah.
Sannu da ƙoƙari.
Kullum muna kira, muna son gaida malam mai wa'azi da malam mai gabatarwa, amma wallahi mu ba isa, me ya faru da Allah?
Abin da yake faruwa malam, kiran yakan shigo da yawa bisa layin, cunkushewa yake, sai zamanto mafi yawanci zai zamanto aka ɗauka wanda aka samu ne kawai ya karɓa, na'uran ta karɓa.
To ina gaida malam mai gabatarwa da Sheikh Yusuf Judi, Allah ya ƙara musu albarka.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
To na godiya ƙwarai malam, na gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Karatun da ake yi malam muna jin daɗi fiye da yake tsammani, amma ba ma samun gaisuwa da godiya wani lokaci.
Na godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi, ya bar zumunci, ya ba da ladar niyya malam.
Muna godiya sosai sosai, muna godiya.
Karatu ne wanda mu da can ma ba ma jin irin wannan, yanzu ga shi hujjoji bayyanannu suna bayyana a fili.
Na'am.
Gaskiya Allah ya ƙara albarka.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Allah ya ƙara musu albarka kuma Allah ya ƙara imani, karatu yana mana yadda ya kamata.
Ilahi amin.
Allahumma.
To Allah ya amfanar da mu gabaki ɗaya.
Allah sannan kuma dole a yi mini gaisuwa don shirin Yusuf Judi ya mana addu'a, Allah ya ba mu fahimta mu ma.
Insha Allah, Allah ya amfanar da mu.
To malam, na godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi,
Na gode. A huta
Insha
na gode malam.
gajiya ko?
muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ƙarfafi zumunci.
Na godiya, na gode ƙwarai malam, Allah ya bar zumunci. Na gode, na gode.
To insha Allah akwai wani namba da ake kira daga Najeriya, nambobin ƙarshe 44 92 58 a ƙarshe. Shi wannan namban wanda ake kira na turo sako ne, akwai namban da aka rubuta ma domin kira, shi ya kamata a doka. Malam, to muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Malam Mustapha, na dawo.
To masha Allah, sabis ɗin kaman bai ba da haɗin kai.
Eh, amma dai yanzu magana ta ɗan fuffuta.
Bismillah. Amma yanzu ya fi farko gaskiya.
Bismillah malam.
Yau insha Allah kana jina ba? Kana jina Malam Mustapha?
Eh to muna tare da kai malam, muna jin ka.
Eh, muna ji malam.
Yawa malam, ina cewa ina so in ƙarfafa wani dan uwanmu ne mai ma'abucin wilaya.
Na'am.
Wani wanda yake zuwa daga Bauchi ne yawan da yi wa malam tambaya.
Na'am.
Akan dan Allah ya daure ya ci gaba da sauraron wilaya saboda wannan makaranta ce babba. Kuma in muna samun irin su suna shigowa wannan aji, in Allah da za a samu karuwa sosai sosai. Kira na da shi da kada ka gaji.
Sosai.
Ya gayyato mana wasu ɗan uwa da irin su zo ci gaba da sauraron wilaya.
Na'am. Yana cewa wannan ɗan uwa da yake kira yana tambaya ya kamata ya ci gaba da tambaya, saboda ita gidan Alwilaya makaranta ce, sanda da ake tambaya al'umma za su amfana.
Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya sosai, mu ma muna son a yi tambayin saboda yin shirun yana nuna ko dai ba a yarda ba ko kuma an yarda, amma in aka yi tambaya mun san yadda ake.
Muna godiya ƙwarai. Sosai malam, kuma balma ba wai akwai abubuwa da yawa da alhaku wal insafu Malam Mustapha da gangan nake tsallake su. So wallahi Allah in aka yi tambaya daga tambayar kaga yanzu na zama majburi in ba da amsa Malam Mustapha.
Na'am. Sosan gaske.
So waɗannan abubuwan da na tsallake akwai buƙatar in dawo da su Malam Mustapha. Alhaku wal insafu.
Sosan gaske.
So tana taimakawa lissafi malam.
Muna tare da ni gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To malam, ka hudda sautin TV ka, muna jin ka, kai ma kana jin mu. A hudda sautin TV malam.
Rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam malam, barka da warhakan.
Malam Mustapha, sunana DSP Abubakar, ina waya daga Nigerian Police Command ne, Lagos.
To DSP Abubakar, barka da shigowa.
Malam, barka da shigowa, ina wa Malam Yusuf Judi fatan alkhairi.
To muna godiya sosai.
Godiya ƙwarai Malam, Allah saka da alkhairi.
Malam da Malam Mustapha, ina da magana da Malam Yusuf Judi.
Na'am.
Hello.
Muna tare da kai DSP, muna tare da kai.
Muna ji malam, bismillah.
Yawwa, to Allah Malam Mustapha, ina son ne magana da Malam Yusuf Judu ne.
To bismillah, malam yana ji.
Yawa, ina jin ka malam, bismillah, ina ji.
Yawwa, to Allah malam, shawara ce nake son na bayar.
Bismillah.
Shi duk mutumin da Allah ya kaddara wa wannan lamari irin naku, ya kamata mutum ya ringa yin haƙuri.
Na'am.
Akwai wani malami da yake bugowa kwanakin baya, sunansa Malam Ibrahim.
Na'am.
Akwai wani malami da yake bugowa kwanakin baya, sunansa Malam Ibrahim, yana yawan kawo, ina so ya kawo fitina ne a cikin lamari. Saboda haka ina ga wannan bai zama wani abu ba, in ya tambaya a bashi dama ya tambaye sa, abin da Allah ya yi na fahimta sai a gaya masa, wannan ba laifi ba ne. Allah mai da malam gida lafiya.
To, na ƙwarai malam, Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya sosai DSP da wannan shawara, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Na gode ƙwarai, na gode, na gode, na gode.
Muna godiya sosai. To insha Allah DSP Abubakar, wannan shawaran tana gurinta kuma muna godiya.
Muna godiya ƙwarai. Illa ba laifi ya zama akwai wani abu da yake wala Allah minti 2 in fitar da shi.
Na'am.
Shi a ka'ida ɗin Alƙur'ani, kowa da yanda ake mu'amala da shi.
Sosai.
Alƙur'ani abin da ya ce ma manzan Allah, ina kira ne menene? Bil hikmati.
Hikmati wal mau'izatil hasana.
Akwai lokacin da mutumin da ya zo yana neman hujja, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam abin da ya ce mashi, Allah ya ce mashi ka kira shi bil hikima.
Na'am.
Saboda wannan dalili da gaskiya yake nema.
Na'am.
Akwai wanda baya buƙatar hujja da dalili.
Shi ruɗu da ruɗani ne kawai.
Shi yana da buƙatar a yi mishi wa'azi ne. Kawai a ce ka ji tsoron Allah, ga matsalar wuta, ga sauransu. Sai Allah ya ce mai wal mau'izatil hasana.
Hasana.
Wannan saboda shi wa'azi yake. Akwai wanda shi baya buƙatar hujja, baya buƙatar wa'azi. Me yake buƙata?
Na'am. Mujadala.
Wajadilhum billati hiya ahsan.
Ahsan.
Wannan mujadala za ka yi da shi.
Na'am.
So wannan ka'ida ce da ba wani mutumin da yake tafiya akan manɗakin Alƙur'ani ba ce yana tafiya akan ta.
Na'am.
Akwai mutumin da da gaskiya hujja yake nema, wannan hujja za ka bashi.
Mutum uku ne, na'am.
Amma wanda bai neman hujja, in ka tsaya bashi hujja zai ɓata ma lokaci ne.
zai canye maka lokaci Kuma bai ganewa.
Kuma ba zai gane ba. Akwai wanda kau kana da buƙatar ka yi mishi menene? Mujadala billati hiya ahsan.
Na'am.
Wannan kuma ka'ida ce a logic, duk mutumin da ya karanta akwai burhan, shine hikima.
Na'am.
Akwai khitaba, shine menene?
Na'am.
Mau'iza hasana. Akwai menene? Aljadlu, shine menene? Wajadilhum billati hiya ahsan.
Billati hiya Na'am.
So lokacin da ya zama Malam Ibrahim alhaqu wal insafu tambaya yake yi, so zan zauna zan bar shi yayi tambaya kuma in bashi burhani.
Na'am.
Amma akwai abin da insafi mujadala yake, musamman ma wani lokaci zai zo ya kira a nan, kuma bayan an tashi sai ya turo da saƙo.
Na'am.
Abin da yake turowa da saƙo, lafuzan da yake amfani da su lafuza ne da yana da buƙatar in ya zo a nan in san yadda zan yi mu'amala da shi.
Na'am. Sun sha bamban. Sosai.
Saboda ba mu taɓa zuwa nan muka yi jalasa guda biyu ba muka kare aka ce muna an ɗauke wuta mu maimaita ba. Wanda kuma in ka kalli saƙonan da ya turo zaka ga dukkan abubuwan duka shirye-shiryen ya bi su. So shi yawa kaga zai canye muna lokaci ne.
Na'am, amma kuma lokaci guda zai yi iddi'a'in zai sai
Wannan yasa ni a mantikin Alkur'ani nake mu'amala da shi, wajadilhum billati hiya ahsan, saboda bai buƙatar burhan, bai buƙatar menene?
billati hiya ahsan. Na'am.
Mau'izatul hasana.
Mau'izatul hasana. Muna godiya sosai malam, insha Allah. To DSP, muna godiya sosai kuma da wannan mudakala, Allah ya karfafi zumunci.
Mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
To insha Allah malam, sai wannan mai saƙo yake cewa a miƙa min saƙon gaisuwa ta da jinjina ga Sheikh Yusuf Umar Judi. To malam, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada. Sai saƙo daga Umar Zubair kenan Saminaka. To muna tare da Malam Ahmad daga Zuru kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Ahmad yana jin mu? To ina jin Malam Ahmad. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Mustapha na waje na, barka da warhaka.
Barka da shigowa Muhammad Kabir, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah ala kulli hali. Matakin farko.
Na'am.
Ina ga jarumi na, gwani na, Sheikh Umar Judi, Judin Hujja. Ina mai wani gwani ga irin nawa.
To malam yana jin ka.
Na godiya ƙwarai, Malam Kabiru, na godiya.
To, abin da so in ce shine a mataki na biyu.
Na'am.
Duk wanda suka kira waya akan maganar da Malam Ibrahim yake yi.
Na'am.
Ni dai kullum ina ƙara gama al'umman duniya cewa shine ita Alwilaya jami'a ce ta ilimi da hujja.
Na'am.
Duk wanda ka ga ya zo zauna a wannan teburi na karatu ko wannan majalisa ko wannan makaranta na Alwilaya, wallahi suma billahi ba yana magana ba ne da kai.
Na'am.
Yana magana ne na mantiki akan mantikin Alkur'ani, hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Na'am.
Wannan shine a mataki na uku. Lallai ina ƙara janyo, ina ƙara gaya ma al'umma cewa su sani cewa makaranta ba wani makaranta da ya wuce makarantar Annabi, makarantar gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, babu.
Alaihi wasallam. Na'am.
Babu. In mutum ya gane wannan ya gane, in bai gane ba wallahi ba zai gane ba.
Na'am.
In garban mutum zai tsallake, zai tsallake. In babu rabo, wallahi ko mai ka gaya mishi akan gidan Annabi, wallahi ba zai ji ka ba. Ina ƙato su da karatu, Allah ta'ala ya ƙara jagorar lafiya da shi da shi cikin ƙoshin lafiya. Allah ta'ala, wa'annan gwamnati, Allah ta'ala ya ruguza su, Allah ya ruguza su, Allah ya rusa su, ya Allah bi haƙƙi Muhammad Muhammad. A ƙarshe ya ƙarshen hakimin nan zilla a free free Sheikh Zakzaky dole ya fasa.
Muhammad Kabiru, muna godiya sosai kuma mun ji daɗi da aka yi hakan. Allah ya saka da alkhairi. To insha Allah sai saƙonmu daga Umar Zubairu Saminaka, ya ce salamu alaikum Mustapha, barka da ƙoƙari. A miƙa min gaisuwa ga da jinjina ga Hujjatul Islam Sheikh Yusuf Umar Judi, Allah ya saka musu, Allah ya saka da alkhairi. To Malam Umar, muna godiya sosai, Allah ya ba da ladan zumunci. Sai sako daga Muhammad Rabili kenan. Muhammad Rabili yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, don Allah a taimaka mini da nombar Malam Judi. To insha Allah muna tare da Malam Salihu daga Ghana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Da wanda muka sha da safe na Imam Ali Sarkin Muminai.
Na'am.
Malam Judi ya kulle wannan basi da taron Gadir, wallahi mun gode ƙwarai.
Na'am.
Sannan ba da shawara akan shi wanda ke kira yake ta disturb karatu mu kullun nan.
Na'am.
Ina son malam ya waya cewa akwai wani style da suke yi yayin da suka kira, sai su provoke ka, in ka tada hankalin ka kai magana, sai su record daidai inda kai maganan nan, su dibiya kan social media. Ya so su ce malumma mu na zagin sahabbai, kuma ba haka ba ne. Shi sa malam ya waya do ya sanan mai kara waya wani kira irin tambayan da bai da fa'idan nan. Malam ya kara kuri. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Salihu, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. To hakan makalla muna da sako daga wannan namba ba suna 6813 a ƙarshe. Salamu alaikum, ina jinjina ga malam, Allah ya saka mishi da mafificin alkhairi. To muna godiya sosai. Sako ne daga Haruna Mu'azu kenan Azare. To Haruna Mu'azu, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Sai sako daga wannan namban ba suna ita ma 1865. To muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Malam, barka da warhaka.
Yana gaida, alhamdulillah, yana gaida Malam Yusuf Judi.
To malam yana ansawa.
Allah saka da alkhairi.
Masha Allah. Allah ya ba da, Allah ya ƙara ilimi.
Ilahi.
Da ƙarin imani.
Ilahi bijahi Zahra salamu.
Sannan kuma ina mika saƙon ta'aziyya ta ga 'yan uwa da iyalan marigayi Alhaji Shehu Mai Zure da Ilela.
To Allah ta'ala ya girmama ladansu.
Na gode.
Muna godiya sosai malam, Allah ya ba da lada.
Gode ƙwarai.
To malam, sai saƙo. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, barka da warhakan.
Ba gajiya malam, ya ƙoƙari?
Gajiya.
Ba gajiya malam, bismillah.
Muna ji, bismillah.
Na'am, kamar sabis ɗin bai da.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Malam.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wala Allah, wani kira ya shigo.
Malam yana jin mu.
Assalamu.
Kamar wani kira ya shigo.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Alhaji ya buƙata, Alhaji ya ne daga Zaria.
To masha Allah, Alhaji ya muna godiya sosai, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhaji ya buƙata.
Ilahi bijahi Zahra salamu.
Ina Mika mun gaisuwa ga Malam Sheikh Yusuf Judi.
Malam yana ansa sosai.
Godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Allah ya saka da alheri, malam ya ƙara haƙuri, akwai masu neman gaskiya dan aiki da ita.
Na'am.
Akwai kuma masu jayayya, haka nan malam ne ta haƙuri.
Na'am.
Fatan wannan hanyar haka take dama, malam sai haƙuri, dama ita gaskiya haka take.
Na'am.
Wasu na neman ta, wasu kuma suna sani sai su take ta.
Tabbas.
Wasu kuma a yanayin al'amari sukan yi addini ne kamar ra'aitan nasu, ko sun ji gaskiyan ba za su yi ba, sai su ce haka ana yi, ko haka suka gada, ko haka suka taso sai ana yi. Duk mai neman gaskiya ko su yi haƙuri, da fatan Allah ya sa a tashi lafiya, Allah ta'ala ya fito mana da mu.
Ilahi. To
Sheikh Ibrahim ya kuma zan Allah ya ƙara mashi lafiya.
Bijahi Zahra salamullahi alaihi.
Malam Yusuf Judi, Allah ji kan mahaifa, Allah ya ƙara ilimi, Allah ya saka maka da alheri.
Ilahi amin, ilahi amin. To Alhaji Yahya Zaria, muna godiya sosai.
Malam, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Mun gode ƙwarai, mun gode.
Kuma muna ba dukkanin yan uwa haƙuri, kasantuwar akwai saƙonni da yawa, kuma malam ana ce mana lokaci ya yi halin shi.
To Malam Mustapha, muna godiya ga baki ɗaya, kuma shawarwari da aka bayar, insha Allah subhanahu wa ta'ala zan yi aiki da su.
Insha Allah. Insha Allah za a duba su insha Allah.
Na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Na gode ƙwarai, na gode, na gode.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi. Masu kallonmu masu daraja, nan muka kawo ƙarshen wannan darasi na yau. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi ne, Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.